Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A wannan bidiyon za mu yi bidiyo akan yadda ake yin trading akan Bybit, spot trading. Za mu sayi Matic saboda kamar yadda na yi bayani, wannan abu da yawanci mun yi shi ne akan 'yan crypto da masu sha'awar yin metaverse da dai sauransu, ko kuma ma don ka iya yi da kanka ko da kana so za ka sayi wani coins ka yi holding. To ba tare da na cika ku da surutu ba, zan fara bidiyo. Kafin na fara bidiyo, ina roƙon cewa in wannan ne farkon shiganka wannan channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. Wannan shine Bybit. Abin da ya sa kuma nake amfani da shi, ya ɗan fi sauƙi wajen turawa. Za ka iya tura kuɗi mai ko mara yawa. Akwai link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon, za ka iya bi ka buɗe. Idan ma baka iya buɗewa ba, akwai yadda ake buɗewa a cikin bidiyoyi na na baya. Za ka iya dubawa domin ka ga yadda ake buɗewa, ka buɗe domin ka samu garaɓasa. Kuma na yi yadda ake yin P2P, duk za ka iya dubawa domin ka ga yadda za ka yi ka sayi wasu coins ta hanyar P2P, ka samu riba da shi, ka samu wannan bonus ɗin da suke bayarwa. Wannan shine Bybit. Yanzu zan shiga cikin shi kamar haka ba tare da na cika ku da surutu ba. Zan shiga, zan jira ya buɗe. Kafin dai buɗe, wanda bai mun following a TikTok ba ya yi following ɗina. Za ka iya yin following ɗina, ka yi joining channel ɗina na wannan na Telegram domin ka ringa samun update da nake yi. Yanzu idan ka shiga nan, za ka shiga a bidiyon da na yi, na riga na yi P2P, kowa ya ga yadda ake yin P2P. To yanzu zan yi yadda ake siyar da coins. To yanzu kamar yadda kuka gani, wannan ɗina yana funding, kuma zan yi spot trading ne. To sai na dawo da shi cikin wannan spot account wannan kenan, inda kuka rubuta spot ɗin nan. To nan kuma yana funding already. To zan taɓa kan inda aka rubuta transfer ɗin nan, gashi nan. Zan yi transfer ɗin shi daga nan zuwa kan spot ɗina. Kun ga nan ya nuna funding, kuma in ba ku manta ba na faɗa muku kuɗina yana kan funding. Nan kuma ya nuna derivatives. Nan idan kuka ga ya saka BTC, to zan mayar da shi USDT saboda USDT na siya. To zan taɓa shi haka, ga USDT a nan zan siya. To kun ga na saka shi a nan. To ga shi, sai na zo nan na taɓa nan wajen, sai na, sorry, na juya shi upside down ne nan haka. Yauwa. To zan taɓa shi haka kan derivatives ɗin nan, tunda ba a kan derivatives nake ba. Kun ga abin da ya nuna mun, gashi nan guda uku. Sai na ce sorry, yauwa, sai na zo kan nan spot wallet, spot account ɗin nan. Dama akan spot zan yi abin da zan yi. To gashi nan yana ɗan yin loading, zan jira yayi. To idan duka nake so na juya, zan iya taɓa all ɗin nan. To amma ni ba duka nake so na yi ba, zan ɗan ɗebi wani amount ne a ciki. Zan saka 6.3 ko kuma na ce 6.28 haka. To idan na bar shi haka, zan danna nan. Saboda lokacin akwai ɗan wani burbuɗin abin da na siya nan, zan jira shi yayi kaɗan haka. To gashi nan kun ga ya koma already, gashi nan a spot, kun ga nan ya koma abin da yake, wannan ma ya dawo haka. To abin da ya rage mun zan yi, dama wanda zan tura wa ma $6 zan tura mai. To abin da ya rage mun yanzu, zan dawo na saya wannan a nan. Yanzu kun ga nan shine trade. Trade ɗin nan kuma shine spot trade ɗin, shine za ka yi amfani da kuɗin da yake wannan account ɗin a nan wajen. To zan taɓa haka. Idan na taɓa, zan zo nan wajen da kuka ga rubuta ko slash USDT ɗin nan. To a nan shine abin da za ka siya. Yanzu a nan misali idan zan sayi ko ne, to amma ni yanzu Matic zan siya. To zan taɓa Matic haka. Zan taɓa sai na nemo Matic. To duk abin da za ka siya dai, USDT zai kasance a na biyu, abin da za ka siya ɗin zai kasance a na farko ne. To yanzu zan taɓa kan wajen nan ɗin, shi zan taɓa, sorry, shi zan taɓa haka. Idan na taɓa, ga nan inda aka saka mun search ɗin nan, zan shi taɓa search, sai na rubuta sunan abin da zan siya. Ni Matic yanzu zan siya. Ga Matic a nan, kun ga Matic gashi nan nan wajen. Ka lura da sunan abin da za ka saka nan spot, gashi a nan Matic. To shi zan taɓa kamar yadda kuke gani, sai na taɓa shi haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Matic slash USDT. To sai na zo nan. Nan wajen na saka shi a chart ne, ga chart ɗin shi. To zan zo nan kan trade ɗin nan haka. Kun ga asali inda fuskan wajen trading yake. To inda na taɓa shi Matic, zan zo nan.
Ga inda suka rubuta min limit ɗin nan, tunda yanzun nan nake son siya, ba ina so na saka shi nan gaba, zan saka shi a market price ɗin nan. To kun ga na saka shi a market. To yanzu zan zo nan wajen, nan wajen da kuka ga na ja ɗin nan haka, zan ja shi na kai shi har 100% tunda na duka kuɗin da yake spot account ɗin nawa zan siya. In ba na duka ba ne zan iya taɓawa haka sai da rubuta. Misali ina so na siya na $6 ne daidai, zan saka $6 haka. To kun ga na bar sauran abin da yake kai. Idan $5 nake so zan saka $5 haka. Idan ma misali idan ina da $100 ne, idan ina da $1,000 ne ina so na siya na $100 a ciki, zan rubuta $100, duk dai abin da ya kama. To ni yanzu duka kuɗin da nake so yake ciki nake so na siya. Kun gani two point, two point wani abu, two point, 6.28 waye waye dai da sauransu. To yanzu haka zan siya, sai na taɓa buy Matic ɗin nan haka, sai kawai na jira shi. Gashi nan successful, ya riga ya siya. Shikenan, wannan shine yadda ake yi. Sai dai idan ina so misali kamar yanzu kun ga farashin shi inda yake 7.8, ina so sai ya kai kamar 8.7 kai. Misali ina so sai ya kai $8 zan siya, wannan 7 ɗin ya sauka duka. To zan iya zuwa nan haka sai na taɓa limit ɗin nan haka. Ina zuwa limit ɗin nan sai na taɓa shi. To gashi nan wajen, sai na zo nan wajen kawai sai na rubuta $8 ɗin da nake so ya kai kafin na siya, $0.8 sorry, sai na siya. Ko kuma idan siyarwa zan yi, ina so sai ya kai $1 misali a yadda yake haka, zan iya zuwa sai na rubuta. To sai na taɓa, sai idan siya zan yi zan taɓa nan wajen, ga sell ga buy. To yanzu nan yana kan buy ne, idan siyarwa zan yi sai na taɓa sell. Sai na zo nan wajen misali, ina so sai ya kai $1 ne, sai na goge shi gaba ɗaya, sai na saka $1, sai na yi haka duka, sai na taɓa. Ina taɓawa lokacin da yana kaiwa $1 automatically ko bana online zai siya mun. To a taƙaice dai wannan shine yadda ake yin P2P. Sai yadda kuma za ka tura zuwa wani account ɗin. A wajen turawan shi ma ya kamata zan yi mai bidiyo ne mai zaman kanshi na yi ɗin, amma bari na ɗan yi shi in brief. Misali wanda za ka tura in account ɗinka ne za ka shiga ka ɗauko. To ni yanzu wani zan turawa. Zan zo nan wajen haka, zan nemo wanda zan turawa. Yauwa, kamar yadda kuke gani na riga na shiga na ɗauka, na yi copy ɗin address ɗin da zan yi. To yanzu zan zo nan wajen, misali nan wajen shine cikin wallet ɗina kamar yadda na faɗa ɗazu. Nan wajen kenan za ka taɓa, da yana nan ne, na taɓa nan na dawo. To za ka taɓa kan withdraw ɗin nan. Dama already ka riga ka sayi abin da za ka saya a trade. Zan taɓa kan withdraw ɗin nan. Idan ka taɓa ga Matic a nan wajen sai ka taɓa. To idan ka taɓa Matic sai ka zo nan wajen, dama ka ɗauko address ɗinka, sai ka yi pasting kamar yadda kuke gani na pasting ɗin wannan. Sai ka zo nan. Sorry, ni ko na shiga kuma Matic zan shiga. Gashi nan, nan wannan zan taɓa Matic. Gashi nan kamar yadda na taɓa shi, sun ce min na pasting address. Gashi wannan shine address ɗin da zan turawa. Sai kawai na zo nan wajen. Gashi amount to receive ɗin nan shi zan, ai ba shi ba ne abin da ya kamata na fara dubawa. Ga nan wajen network ɗin nan, wannan shine abu mai matuƙar muhimmanci wajen network ɗin nan idan za ka tura abu. Yanzu idan za ka tura, ga shi ni wanda zan tura wa network ɗin shi shine Matic na Polygon. To ga shi kun ga wannan guda uku, akwai wanda za ka gani ma sun fi guda uku, amma wannan dai iya guda uku ne. Kowanne kuma wannan blockchain ne mai zaman kanshi. Misali idan za ka tura a Matic sai ka mistakenly sai ka taɓa wannan BSC ɗin nan BEP20. In har ka tura to zai fita daga naka amma ba zai taɓa zuwa wannan ba, musamman idan a exchanger za ka tura. Ɗan dama dama ma idan a wallet ne. To yanzu dai abu mai matuƙar muhimmanci kafin ka tura wa mutum coins ka tambaye shi wane network ne sai ya faɗa maka. To kun gani yanzu Matic ne wanda zan tura, sai na taɓa Matic. To kun ga nan gashi ya rubuta min Matic. To sai na zo nan wajen all ɗin nan kawai sai na taɓa shi haka. Ina taɓa all sai kawai na rubuta withdraw. Ina danna withdraw zai zo nan wajen, gashi nan sun ce min na confirming cewa zan withdraw wannan amount ɗin zuwa wannan, ga gas fee da za su cire, ga komai, sai da danna confirm. To idan na danna confirm ɗin nan za su ce min na je na ɗauko Gmail. To yanzu zan ɗauko Gmail na taɓa shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na je cikin Gmail ɗina na ɗauko code ɗin da suka turo min shine wannan. To sai kuma na authenticator shi ma zan yi, ina ɗan yankewa ne saboda bidiyo. Yauwa, gashi nan shi ma authenticator na je sai na taɓa pasting. Kawai ina yin haka shi kenan ya already ya riga ya tafi.
To kuma a nan zan tsaya da bidiyon. Zan dai iya yin wani bidiyo idan kuna buƙata domin na yi explain da kyau yadda yanayin tsarin tura abu a wallet zuwa wani wallet ko kuma exchanger zuwa wani exchanger yake. Amma wannan bidiyon dai na gama shi a nan, sai mun haɗu a wani bidiyo. Na gode, kar ku manta da liking da share.